A wannan bidiyon zan ba da laƙani na ɓoye kurwa, ma'ana dai yadda maye ko mai kambun baka idan ya nufi cutar da kai da wato tasirin idonsa ko bakinsa, to insha Allah Allah ba zai bashi nasara ba. Kafin nan za mu yi bayanin me ake cewa ainu ɗin, wato maita ɗin ko kambun bakan, kuma meye matsayinta a shari'a. Saboda haka wannan bidiyo yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai mutum ya saurare shi don ya wa kansa rigakafi, don wato ya wa iyalinsa rigakafi. Domin hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mu al'ummansa mafi yawan abin da yake kai mu lahira to maita ne. Ina cewa maita saboda shi ake fassara al'ainu ɗin da shi. Shi ake cewa da Hausan mu ake cewa maita, ko a ce kambun baka. To wannan dai al'ainu ɗin shine mafi yawan abin da ke kai mutane lahira. Saboda haka wannan bidiyo yana ɗauke da bayanai akan haka, da irin yadda abin ya faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da irin matakan da wato aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka akan matsalar. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Menene haƙiƙar maita? Meye haƙiƙar maita? Saboda haka wannan shine tambaya ta farko. Shi maita, wato asalin abin da yake maita ko yadda take faruwa shine wanda yake da larurar, yake da matsalar a idonsa ta wannan maita ɗin. Ina faɗan maita ɗin don ita aka fi sani, amma dai ainu nake nufi wadda shari'a tayi magana. To asalin yadda take kasancewa shine wani abu ne zai burge mai wannan matsalar, ya burge shi. To idan ya burge shi, to sai kuma zuciyarsa wadda take mara kyau, zuciyarsa wadda take mara kyau ɗibge da hasada, saboda haka sai ta bi abin da kallo, wani lokacin da magana, wanda ta wannan hanyar ne zai zartar da sammun da yake cikin idonsa ko bakinsa zuwa ga shi wanda wato ya burge shi ɗin. Riga ya saka, in mutum ne kenan, a'a mota ce ta burge shi, a'a gida ne, a'a wani. To in ya kalli abin, zuciyarsa da take ƙulle da sharri sai ta motsa. Wannan motsawar sai ido ko baki ya nemi taimako da wannan sharrin, sai ya zartar da sammunsa akan abin da ya kalla da wannan idon, ko abin da ya magana da shi da wannan bakin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya nemi tsari daga mahassada, domin ita hassada, ita shi ainu maita wani reshe ne na hassada. To da haka in ka nemi tsari daga mahassadi, to kamar ka nemi tsari ne daga sharrin mai ainu. Duk da akan samu mahassadi bai da waccan cutar ta maita, amma duk mai cutar maita kuma mahassadi ne. To in ka ce wa min sharri hasidin idza hasada, to ka nemi tsari daga sharrin dukkan mai hasada, daga dukkan sharrin mai cutar ainu, ido ko kambun baka. Saboda haka wato shi ainu a taƙaice kibiyoyi ne suke fitowa daga ran mai hasada da mai maitar, su tafi su nufi wanda ake wa hasadar ko wanda wato aka ya burge su ɗin Abin da ya burge su ɗin, mutum ne ko dabba ko wani abu. Saboda haka wani lokacin kibiyar in ta fita, to za ta sami wanda aka nufa, wani lokacin kuma in ta fita ba za ta same shi ba. In ta fita ta same shi, to lokacin bai da wata kariya, to sai ta same shi wallahi. Idan kuma yana da wata kariya, in kibiyar ta je sai ta samu a tare ta, ba za ta cimma a mutumin ba. Saboda haka wannan wato abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya faɗa cikin Zadul Ma'ad kenan, littafinsa. To hadisai sun zo akan haka. Daga ciki hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata da tace manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana umarta ta in dinga yin tawaida, dinga yin ruqiya daga ina neman tsari daga ainu, maita. A wani hadisi annabi sai ce al-ainu haqqun, ita fa maita ɗin nan da ake faɗa, ainu ɗin nan da ake faɗa, kambun bakan nan, tasirin ido mugu da tasirin baki mugu gaskiya ne. Walau kana shay'un sabiqal qadar, akwai wani abu da zai riga kaddara, sabiqul qadar, da zai riga yayi kaddara, to la sabaqatu la ainu, wallahi da ainu ta riga kaddara, ta shiga gaban kaddara. To dan ba abin da zai shiga gaban kaddara ne. Mana dai ainu tana da ƙarfi, tana da tasiri, kaddara ce kawai a gabanta. A wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce masa, ya rasulullah alaihi wasallam, ƴaƴan Ja'faru, Ja'far bin Abi Talib, yayin Sayyidina Ali kenan, a ainu tana yawan samun su, ma'ana dai suna da kyakkyawa halitta, ana yawan musu mugun kallo, kuma rashin lafiya, larure-larure suna samun su ta haka, ma yi musu tawaida, mu musu maganin wannan? Manzo Allah ya ce ƙwarai ko ku musu, da akwai abin da yake riga kaddara, da ainu ta riga kaddara. To a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka samu irin wannan kuma aka gano cewa ga wanda yake da matsalar, to manzo Allah yana yin umarni a yi alwala. Wanda aka gano yana da matsalar ko shine yayi maganar larurar ta sami mutum, to sai ya sa ka yi alwala. Kai da aka gano kana da larurar, sai ka yi alwala, shikenan. Sai idan kai alwala, ragowar ruwan shi wanda ka sama da ciwon sai ya wanka da shi, shikenan sai ya sami a waraka. Wannan hadisin duka ingantattu ne. Akwai wani dogon hadisi wanda zan cika mana da shi sannan in faɗi maganin wato ɓoye kurwa ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita shi da wato wasu daga cikin sahabbansa, kamar da aka rawaita daga Sahalu ɗan Hunayf, sun tafi Makka. Sai da suka zo wani guri da ake ce masa Shi'ibul Kharrar, sunan guri ne a Juhfa yake. Sai Sahalu ɗan Hunayf sai ya wanka. To kyakkyawan mutum ne, fari, yana da kyan jiki, yana da kyan fata. To sai sahabi annabi sai da ake Amiru ɗan Rabi'ata sai ya kalle shi lokacin da yake wankan nan. Sai shi Amiru ya ce, kawai ni ban taɓa ganin fata wadda take kyakkyawa mai kyau irin wato fatar da ake ɓoyewa, ma'ana irin fatar da tufa take rufewa jikinka kenan. To ya yayi yana wanka sai ya ce, kawai ni ban taɓa ganin fatar da ake ɓoyewa mai kyau irin haka ba, kai wannan fata taka da kyau take, kaza kaza. Yana faɗar haka take Sahalu sai ya faɗi. Yana faɗuwa aka zo aka ga annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce, ya rasulullah, ba za ka je gurin Sahalu ko a yi mai addu'a ko a yi mai wani magani ba? Kansa baya iya ɗagawa. Manzo Allah sai ce, kuna tuhumar wani ne ya taɓa shi? Suka ce eh, gaskiya Amir ɗan Rabi'a ne da ya kalle shi ya ce kaza. Manzo Allah sai ce ya kira Amiru. Da ya kira shi, manzo Allah ya masa kaman ya nuna fushi akan abin da yi. Manzo Allah sai ce, tai akan me dan uwan ɗayan ku zai dinga kashe, zai kashe ɗan uwansa? Me yasa da kaga abin da ya ƙayatar da kai a jikinsa, me yasa baka sa albarka ba? Kun ji ko? Barakallah. Wannan ainu din yana iya zama wani kana da shi, kai baka ma san kana da shi ba. Dan haka sai shari'a ta sanya in kaga abu ya ƙayatar da kai, ya burge ka, ce tabarakallah, ka ce barakallah. To in ka faɗa haka ka kashe cutar, ka kashe aibin. Manzo Allah ce, me yasa baka faɗa haka ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa shi Amiru yayi wanka, ya ce yi wanka, ka wanke fuskarka, ka wanke hannayenka da gwiwoyin hannayenka da gwiwoyin ƙafarka da gyaffan ƙafafuwanka, can ƙasan ƙafarka kenan. Sannan ka wanke maɗaurin Mayafinka, wato inda kake ɗaura kwarjalle, to inda kwarjallen yake rufewa gun ɗaurin wajen ƙasan cibiya ɗin nan, to ka wanke nan, ka tara ruwan ya zuba a cikin wani akushi ka kawo. Da ya wanke ya kawo, manzo Allah zai ce sa a zuba ruwan nan a jikin, a kwara ruwan nan a jikin shi Sahalu. Saboda haka aka kwara a jikinsa da bayansa da kansa, akushin kuma aka kifa shi a bayansa. Ana yin haka take Sahalu ya tashi kamar bai taɓa ciwo ba. Saboda haka wannan hadisai duka na kawo su ne, yan uwa, don a gane wato cewan wannan illar tana da asali, kuma tabbas Annabi sallallahu ya faɗa cewa mafi yawan abin da yake kai mutane lahira yana daga ciki daga nafsul insan, wato ita wannan cutar, kamar yadda mutane suka, ai malamai suka fassara. Da haka wajibi kai wa kanka kariya daga kangararrun shaiɗanu na mutane da aljanu, farko da ƙarfin imani da Allah da dogara da shi da fakewa da shi da ƙanƙan da kai zuwa gare shi, da kuma neman tsari wanda aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yawan karanta Falaki da Nasi da qul huwallahu da Fatiha da Ayatul Kursi, da kuma faɗin a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, da kuma a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ita wannan ita ce wadda na faɗa muku, ita ce ɓoye kurwa. Idan kana yawan karanta ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne wa Sayyidina Hassan da Sayyidina Husainu wato ta'awizi da ita, yana cewa u'izukuma billahi min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Zaka yi wa kanka, in kanka ne sai ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, kai kanka kenan. In wani zaka yi wa, in ɗanka ne sai ka ce u'izuka billahi. In kuma ƴaƴanka ne da yawa sai ka ce musu u'izukum billahi, sai ka karanta gaba. Idan mace ce ƴarka kwaɗe, ka ce u'izuki billahi min kulli shaytanin wa hamma min kulli ainin lamma. Idan mata ne ƴaƴanka da yawa, ka ce u'izukunna billahi. Idan mata ne da mata da maza ƴaƴanka, ce u'izukum billahi, domin ana rinjayar da jam'in maza akan mata in aka haɗu maza da mata. Saboda haka ga hoton addu'an nan na saka wannan. Idan kana karanta ta, ma'anarta ina neman tsari da Allah da kalmominsa saboda albarkar kalmominsa cikakku. Aka ce kalmomin nasa cikakku su ne Alƙur'ani, su ne Falaki da Nasi da su wa'annan hasbiyallahu wa ni'mal wakil da shauransu. Ina nema muku tsari min kulle aini, daga dukkan maita, wa hamma, ina nema muku tsari daga dukkan abin da yake da sammu a cikinsa. Wani abin an sa maka sammu, an sa maka laƙani, amma menene? To wasu kuma suka ce a ƙwarin ƙasa masu cizo irin su kunama da macizai da sauransu. Wa min kulli ainin lama, da kuma dukkan wato ainu wadda take samun mutum da cuta, ido wanda yake mai samun mutum da rashin lafiya, maitan kenan da ake faɗa da Hausa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wa Sayyidina Hassan da Al-Husain isti'aza da wannan, yana nema musu. To in kana yin wannan, lokacin da mutum kibiyas sa ta abu ta taso ka, to in ta zo ba za ta same ka ba. Kibiyan mai tasa ta harbo ka, in ta zo ba za ta same ka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.